Kar ku manta, ku fara danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. A ranar 27 ga watan tara shekara ta 2016, wani shafi a intanet mai suna alwatan.info ya saki wani labari da ya zagaye intanet gaba ɗaya. Ga labarin kamar haka. Wata rana wata budurwa ta yi aure a wani ƙauye. Bayan ta tare a gidan mijinta, sai saɓani ya riƙa shiga tsakaninta da mijinta. Kullum a cikin saɓani suke ita da mijinta, rigimar yau daban, rigimar gobe daban. Wata rana sai mahaifinta da yayanta suka kai mata ziyara. Wannan ziyarar da suka kai mata ita ce ta ƙara tunzura saɓanin da yake tsakaninsu. Sai zamana cewa mahaifinta da wanta suka ɗauke ta suka koma da ita gida. Bayan wasu 'yan kwanaki sai matar da danginta suka roƙi mijin da ya taimaka ya sake ta. Amma shi kuma mijin sai ya ƙi yarda. Don haka sai dangin matar suka kai ƙara kotu. Da suka tashi zuwa kotu sai suka tafi wata kotu wacce wani alƙali mai hikima yake jagorantar wannan kotu. Bayan matar da mahaifinta da yayanta sun je kotun kuma an taho da mijin nata. Da alƙali ya ji cewa suna nema a raba auren sai ya ce musu to ya yarda zai raba auren, amma da wani sharaɗi guda ɗaya tak. Matar ta kalli alƙali ta ce, wannan wani irin sharaɗi ne? Na yadda zan yi ƙoƙari in ga cewa na cika sharaɗinka, dan dai in samu ka raba wannan auren domin na huta. Alƙalin ya kalli matar ya ce, sharaɗin da nake so na gindaya miki shine ki cire kayanki a wannan guri. Idan kika cire kayanki ya zamana jikinki babu tufafi, to shi kenan ni kuma zan raba auren. Matar ta kalli alƙali ta ce ba za ta iya ba. Sai alƙalin ya ce to shi kenan zan sauƙaƙa miki. A cikin wa'innan mutanen da suke gabanki, wato yayanki da mahaifinki da kuma mijinki da kike so a raba aurenku, ki zaɓi ɗaya daga cikinsu wanda za ku shiga ɗakin can. Idan kuka shiga cikin ɗakin sai ki yi tsirara. In dai ya zo ya tabbatar mana da cewa kin yi tsirara, to shi kenan ni kuma zan raba auren. Don haka ga yayanki nan, ga mijinki nan, sannan kuma ga mahaifinki, ki zaɓi ɗaya daga ciki. Da matar nan ta tashi kawai sai ta zaɓi mijinta wanda take so a raba auren. Bayan sun shiga ɗaki ta tuɓe kayanta, sannan ta dawo take gaya ma alƙalin cewa ai ta cika umarnin da ya bata. Sai alƙali ya yi murmushi sannan ya kalle ta, mata, haba ‘yata, abin da nake so na nuna miki a nan shine ita fa mace da kike gani babu wanda yake suturta ta sai mijinta. Ya ke ‘yata, abin da nake so in nuna miki a nan shine ita fa mace babu wanda yake suturta ta sai mijinta. Don haka ki ja mijinki ku koma gida. A lokacin da alƙali ya faɗi haka sai mahaifinta da yayanta suka tsaya suna ta kallonsa. Alƙali shi kuma ya yi murmushi sannan ya ce musu, shi kenan kuma ku koma gida domin saɓani ya zo ƙarshe. Wannan wata hikima kenan da wani alƙali ake kwatanta cewa ya yi, wanda ni admin nan na zaƙulo muku wannan labari kuma na kawo muku shi kai tsaye daga tashar mu ta YouTube, wato tashar Mai Gidan Tara, wato tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Ku kasance da mu a labari na gaba. Mun gode da fatan za ku riƙa danna subscribe domin ƙara mana kuzari.